Masifaffiyar ƙauna kashi na 33. Alhamdulillah. Cikin wata irin kalan muryan da ta yi rauni sosai yake kallon ƙwayan idanunta, wadda ba komai yake hangowa a ciki ba face tsantsar tsana da ƙiyayya. Joel, stop saying this word. It's hurt me. I love it. Ai bai ƙarisa maganan ba ta ɗaga hannu ta tsinka mai wani irin mahaukacin lafiyayyen mari, ji kake fau. Littafi da ya gabata, in ba na manta ba dai, inda muka kwana kenan cikin Masifaffiyar Ƙauna kashi na 32. Alhamdulillah. A ci gaba da labarin namu na littafin da ya samu rubutowa daga Maman Shukur, yayin da ɗan Hamza ya karanto muku shi. Ya kau da kanshi gefe guda kuwa ɗakin ya yi tsit, babu kowa da yake magana saboda mamaki da ya cinye su. Zabura Grand Nani ta yi ta tashi ta zo za ta yi magana, ya riƙe hannunta ya ce, "Please, Grand Nani, this is an issue between me and my wife. Kar ki sa kanki." Ya juyo a hankali ya kalli Zara da take zufa ta ko ina, tana kallon shi tare da huci kamar wata macijiya. Cikin muryar so cike da so da ƙauna da lallashi da tausasawa, haɗi da sanyin murya da kuma lallaɓawa kamar ba ita ce ta mare shi ba. I say, "Have I wrong you, Joel? Why are you so angry, baby? What is the matter? I'm here. Your Toby is here. Talk to me, okay?" Zara ya kira ta a hankali a tausashi. Kana ganin yadda yake mata magana zaka san ba ƙaramin son ta yake yi ba. Ido cikin ido ta ce, "I hate you. I don't want the marriage again. I want you out of my life. Ka sake ni. Leave me alone or I will kill you, wallahi. I hate you, Toby. Anytime I see you, I like ending your life. I hate you." Ta yi magana hannunta na rawa kamar za ta shaƙe shi. Jiya abu ya tokare mishi wuya. A hankali ya ce, "You hate me? You hate your husband?" Wani irin tsawa ta daka mai tare da cewa, "Don't ever call me, wayo Allah, don't ever call yourself my husband again. I said I hate you. Na tsane ka da dukkan raina. I hate you, Oluwa Tobi, and I will never marry you." Haba, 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 haba! Sai ga hawaye sharshar yana zubowa. Zai yi magana da sauri Imam ya girgiza masa kai, ya kama hannun shi inda ya wani ɗaki da shi. Jikin kowa da ke wurin ya yi sanyi yayin da Imam ya gefe da shi guda suka bar falo. Sannan ya ja kujera ya zaunar da Tobi a kai, share fuskan shi da ya da hannun da hawayen da suke zubo mai shar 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 shar. A hankali Imam ya sa hannu ya ciro handkerchief ya bashi. Tobi ya karɓa, muryan shi can ƙasa ya ce, "Thank you." Sannan ya share fuskan shi. Imam ya zauna sai da ya ɗan nitsu ya rage hawayen da yake, sannan ya ce, "Did you guys kuna da wani any issue ne ko kuma wani matsala da kuka samu?" Ya girgiza masa kai, ya buɗi baki zai yi magana sai ga hawaye. Haka ya sa Imam ya ɗauke kai da sauri. Cikin muryar shi da ke rawa sosai ya ce, "We don't have any issue. The last time da na yi magana da ita yesterday da take min complain kanta na ciwo, na ce ta gaya wa kaka ta bata magani ta sha ta kwanta ta yi bacci. Tun da Grand ne ta bata magani, shikenan. I love you, Zara. I love you sosai. I can't even begin to imagine my life without you." Inda ya ci gaba da share hawayen da yake zubo masa. Ɗan jim Tobi ya yi, sannan ya ciro result ɗin ɗan cikinta. A hankali ya ce, "I think you should know this before anyone ya sani." Dago da jajayen idanun shi ya kalli Imam da takardan da yake bashi, sai kuma a hankali ya sa hannu ya karɓa. Ganin sunan Zara ne a kai, murmushi kawai yayi. Imam ɗin ma murmushi ya ce, "Zara tana da ciki na sati 4." Wani irin zaro ido ya yana kallon fefan, ya tabbata dai haka ne. Bai san lokacin da ya yadda handkerchief ɗin bai fashe da wani irin kuka na farin ciki da kuma murna da dariya. Sai kawai ya tashi ya zo ya rungume Imam tsam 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 tsam, yana cewa, "I'm going to be a father. Oh my God, is that what you say, doctor? Zara is pregnant with my ɗana a cikinta." Sai dariya, ga hawaye kuma na zuba duka. Abin da ya ba wa Imam mamaki kenan, yadda yake kallo. Lallai kam dai abin da yake kallo a yanzu ya tabbata ko shi baya jin yana yi wa Zara irin wannan so da wannan yaro ɗan Yarbawan yake yi mata. Tashi yayi ya ce, "Let me go and give her drugs with injection. She need rest." Murmushi yayi ya bi shi da kallo ya fita. Har dare suna gidan, Zara hauka take sosai, kowa rashin kunya take masa. Ƙarfe 9 ya mata alluran bacci, sannan ta yi bacci, inda ya shigo da Tobi.
Abba ya tambaye shi akwai abin da yake faruwa ne tsakanin su, ya ce babu, an yi bincike ba abin da ya haɗa su. Ammi ta nesa ta ce, ni fa na goyi bayan abin da Grand Nani ta ce, ni fa ina ga aljanu ne suka shafe ta a makaranta, a gaskiya mu san abin da za mu. Jin kaɗan Abba ya yi sannan ya ce, to gobe zan je gidan zuma na ɗauko malam ya zo ya mata ruƙiya mu gani. Hakan kuwa aka yi, aka bar zance, an yi na'am da zancen akai akai. Tobi ya tafi ya ce a nan an yi da shi ya tafi, ya ce a nan sai kwana, babu inda suka iya da shi, haka suka bar shi, sun ga sirikin zamani. A ɓangaren Imam ya kwana, tun Imam na jin wani irin yanayi har ya sake suka ci gaba da hira, don ya san ba komai ne zai wani abin nan ba akan Zara. Washe gari tana tashi ta dasa daga inda ta tsaya da rashin kunya da haukan nan nata. Karfe 10 Dad da Abba suka shigo da malami har ɗakin da take kulle. Suna shiga ya yi mata addu'o'i. Bayan ya yi mata addu'o'i ne ƙare mata kallo, ya kafe ta da ido, inda ya ce, to mu je. Suka rufe ƙofa suka fito, duk suka tsaya kallon shi a falo. Abba ya ce, ya aka yi baka yi ruƙiyan ba? Ya murmushi ya ce, ‘yarku ba aljanu ne a jikinta ba, sihiri ne mai mugun girma a jikinta. Na fito ne saboda dole ku mai da ni gida na je na kwaso kayan karya asiri da sihiri. Da sauri dukansu suka ce, asiri? Tobi ya taɓa Imam yana masa alamun tambaya akan me ke faruwa. Imam ya mai bayani. Grand Nani ta ce, to waye zai yi wa Zara asiri? Wai dama har wani maƙiyi ne take da shi? Malam ya ce, Allah ne masani. Dukansu suka yi shiru suka tafi da shi. Fiye da awa ɗaya suka bata sai ga su nan sun dawo. Wani ruwa ne a gora na Zamzam ya fara buɗewa. First of all ya sa aka buɗe bakinta ya bata, sannan ya danna cikinta, dole sai da ta sha. Ya ba ma Imam wani magani ya ce a dafa shi yanzu nan a bokiti a mata wanka da shi. Kafin da ɓata lokaci ya ci gaba da addu'a sai da ruwan nan ya haɗu, sannan mazan suka fice suka kai ta bayi inda ta fara faɗa, sai da suka mata wanka tukunna aka shirya ta. Malam suka dawo yana bata ruwan addu'a ta sha, kafin can kuwa ta fara amai sosai. To ya je wajen ɗin ya tsuguna tare da riƙe ta saboda yadda take amai, yana cewa, sorry baby, sorry baby, sorry Joel, sorry Zara. Tun suna kunyan shi har ma suka daina kunyan shi, domin bai ma san suna kan shi ba. Tas ta yi aman nan, wannan kuwa aman da ta yi ba kaɗan kaɗan ba, sai ga wannan blue butterfly ɗin nan matacce a cikin aman ɗin. Malam bai ji kyama ba, ya sa hannunsa ya ciro butterfly ɗin nan ya nuna musu ya ce, ga asirin da aka yi mata, da shi aka mata sihiri. Ni ba na duba balle kuma in gaya muku wa ya mata, amma dai Allah dai ya sa kun kira malami da wuri. Shikenan yanzu ta warke, sai dai ruwan addu'o'in da za ta dinga sha, banda haka ta dage da addu'a da askar ɗinta na safiya da maraice. Ko ma waye, Allah zai saka mata. Godiya suka yi wa malam aka bashi sakamako. Tobi ya ɗauke ta ya sa ta a jikin shi ya zauna a kan gado yana shafa kanta. I'm here, Zara. Nobody will harm you again, okay? I will never leave you again. I will stay and take care of you, and your little daddy is here. Ya yi magana a hankali yana gyara mata kwanciyanta a jikin shi kai. Bata tashi bacci ba sai da yamma, jikinta so weak. Ganin Tobi kusa da ita yana riƙe da hannunta ne yasa ta limshe ido. Yana bacci, hakan ya sa ta yi murmushi a hankali ta yunkura ta tashi ta leƙa fuskan shi a hankali. Jin motsin da ta yi ne yasa da jin motsi ne yasa ta juya da sauri. Imam ne kawai ta gani yana duba magungunan da ya kamata. Wani irin kunya ne ya kama ta, ta yi ƙasa da kanta a hankali ta ce, ina yini? Lafiya lau. How do you feel now? Kaina ne ke ciwo kawai. Yaushe ka zo? Ta tambaye shi a hankali daidai lokacin da Tobi ya buɗe ido jin muryanta. Bai yi wata wata bai rungume ta. Zara, kin tashi? Da sauri Imam ya juya ya fice daga ɗakin, hakan ya sa ta juyo ta turo mai baki ta ce, I told you to stop doing all these things to me if people are around. Kyakyacewa da dariya ya ɗora idanun shi kan cikinta, sai kuma can ya kai hannun shi kan cikin nata, hakan ya sa ta ce, what? Murmushi ya ce, my baby yana nan a ciki. Wani irin zaro ido ta yi tana kallon shi daidai lokacin da Grand Nani ta shigo ɗauke da miya wadda Imam ya gaya mata a yi mata, ya ce musu ta farka. Ganin yadda suke da Tobi ne ya ɗora hannun shi kan cikinta ya sa ta ce, oya, stand up and go to your side. She is fine now. You will not see her again sai an kai ta Lagos. Turo baki ya a shagwaɓe ya ce, Grand Nani, I'm talking to my little baby. Zaro ido Zara ta yi, gabanta na faɗuwa kamar zai tsage. Da sauri ya sauka daga gadon ɗin ganin Grand Nani ta tsaya ta ga ya karɓi tiren ɗin kawai ya ajiye a gefe, sannan ya kamo hannun Grand Nani ya ce, Grand Nani, Kin canka kuwa? To baby ne a ciki. Ya kai hannun Giran Nani kan cikinta. Da sauri Giran Nani ta cire hannu ta ɗan wayance ta ce, "Oya, be going." Ta tashi ta sa shi a gaba har sai da ta kai shi bakin ƙofa ya fice, ta rufe kofan ta dawo inda suka saka ta sa sakata ta zo ta zauna, ta ɗauki miyan ta zauna a kan gadon ta ce, "Ya jikin naki, diyar kirki?" A hankali ta ce, "Da sauƙi." Miyar ɗin ta karɓa ta bata ta ce, "Oya, ci, cikinki babu komai." Karɓa ta kawai tana ci da wani irin yanayi, wani irin ƙamshin sa da ya daki hancinta, zai ta yi hanjinta ya hautsi ne, cikinta ya dagule, sai amai. Da gudu ta ajiye tiran ta yi bayi. Giran ne ta bi ta da kallo. Tun sati 2 kenan take lura da Zara yadda ta sauya da wani irin mugun kyau da haske da fatan ta da yadda take shining. A yanzu ne ta ƙara jajur, ƙirjinta sun ƙara cikowa ba kaɗan ba. Ita ta ɗauka gyaran da ake mata ne magungunan suka karɓe ta. Yanzu ne yarinyar nan ta dube ta da kyau. Yanzu kenan yarinyar nan saboda iskanci buɗe mishi kafa ta yi ta bari yaron nan ya mata ciki kafin a kai ta ɗakinta. To wai ma dan Allah duka duka ma yaushe aka yi hakan ɗin ne? Ba dai wayo yake yana zuwa ɗaukan ta ba da take makaranta lallai, amma yaron nan ya cika tantirin mara kunya. Fitowa ta nan giran na ne ta turnike ta in aiko ta ci faɗa inda ta faɗa mata kaman inda take mata faɗa kaman wata uwata. Daga baya ta barta ta wuce. Kafin ka ce menene, nan kuwa gidan su Abba, har su Abba sai da suka fahimci ciki ne gare ta. Kunya yayi mugun isanta, gashi kuwa an hana Tobi zuwa, ya ce ya ji ya amince ba zai bar gidan nan ba in dai ba da matar shi ba kafin wani abu ya same ta. Koyaushe yana makale da ita a waya, duk da dai cikin kullum duk da cikin ba a fasa mata gyaran jikin ba, kuma abin mamaki maganin na zama a jikinta, abinci ne dai sai dai a hankali. Yau da iyayen Tobi sun shigo garin Abuja, duk da sai a gobe za su zo gidan ɗin, gidan surukan nasu, ana shan a sha bikin biki, amma Tobi ya ki tafiya ya je ya gansu sai da Zara ta tashi in ta sa shi tukunna ya tafi, inda ya je ya ce mata ba zai daɗe ba zai dawo. Ƙarfe 2 gateman ya shigo, duk su kiran na ne na falo ana aikace aikace, ya ce wani mutum na waje wai ya zo wajen yar shi ce Fatima Zara, yana tare da yara uku. Giran Nani za ta yi magana, Abba ya ce a shigo da shi. Har falo aka kawo Baba da Habib da Sadiq, sai Abida sun yi fes biyu, dukansu sun yi kyau, yaran nan suna kama da Baba. Wani mugun kallo kaka ta mai ta ce, "Lafiya, me ka zo nema?" Ya yi shiru, a hankali ya ce, "Na zo na roƙi yafiyar Fatima ne." Wani kallo giran na ne ta mai ta ce, "Ka tattara yaranka da duk abin da kake da shi ka bar gidan nan tun wuri malam, kafin ban san wace ce Fatiman da kake magana ba, ta gidan nan ba ‘yarka ba ce." Cike da tashin hankali da ɗana sani Baba ya ce, "Hajiya, ki yi haƙuri don girman Allah, ku gafarce ni, duk na tuno da abubuwan da na muku. Allah ya yi walƙiya ya haska mu, ya haska mugu mun gan shi. Ku taimaki rayuwata, ku kira Fatima na roƙi gafaranta, da kaina zan tafi Maiduguri, za mu koma da ni da yarana, don girman Allah ku kira ta." Rana ne za ta yi magana Abba ya ce, "Mama, saurare shi tukunna." Cikin fushi ta ce, "Kai min shiru a nan, ko kuma akan uban me zan saurare shi? Kai ma dan ubanka, gobe ne bikin yarinyar nan, banda haka ciki gare ta da ke sa ta laulayi, ba na son anything da zai tayar mata da hankali. Tana can a cikin Surayyana da Maryam ƙawayenta suna hutu, baka ga yadda take farin ciki ba. So don haka ba zan so wani uban da zai zo ya lalata mata wannan ranar da farin cikinta ba. Na tuno mata da memorize ɗinta na baya da yadda wannan mugun mutumin ya wulaƙanta ta. Ka tattara yaranka waɗanda su ne ‘ya'yanka, ba wacce ka ce ba taka ba ce, ka bar gidan nan. In ba haka ba wallahi zan wulaƙanta ka kamar yadda ka wulaƙanta mu da muka zo gidanka roƙon haƙuri ka ɗauki ‘yarka." A hankali Baba ya kneel down yana haɗa hannayen shi, baki buɗe zai yi magana kuka ya rinjayi maganan. Yaran na ganin mahaifinsu na kuka su ma suka sa kuka, har da Abida da ta zo ta faɗa jikin shi tana kuka. A hankali Abba ya ce, "Mama, ki haƙuri." Bai jira amsar ta ba ya ce, "Kira mini Zara, Ammi." Fita Ammi ta yi, bata jima ba sai gashi ta dawo da Zara da ta yi kyau, ta sa sabon leshi, ta yafa haɗaɗɗen mayafi, ga hannunta da ya sha lalle, ta yi wani irin azababben kyau, kana ganin ta kaga amarya, amarya ma ta yan gayu. Tana shiga falo ta tsaya turus, ganin Baba da ƙannenta. Habib yana ganin ta da su Sadiq suka taho da gudu suka rungume ta. "Ya Fati, ke ce haka?" Wani irin sanyi ta ji a jikinta. A hankali ta shafi kan Habib ta ce, "Habib, Sadiq."
Abida. Daidai nan baba ya juyo ya zo har inda take, wadda ya sa yaran nan suka tsaya gefe. Ko kallon baba bata yi ba, ta kalli Abba ta ce, "Abba, gani." Baba ya nuna mata ya ce, "Wajen ke zo." A hankali baba ya ce, "Fatima, ki yafe masa duk abin da ya miki. Dan Allah ki yafe mini duk abin da na yi miki. Bana hayyace na, mamarki ta mini asiri. Yau kwana 3 kenan muna zaune, ta fara sambatu da maganganu, tana maganganu a zuwa na maganganu da magungunan da ta zuba mini da wadda ta yi miki. Ta yi ta sambatu ba kaɗan ba, a ƙarshe dai ta haukace. Ban bi ta ba, jin abubuwan da ta aikata, wadda ta yi miki da wadda ta yi. Yanzu haka tana gidan mahaukata domin 'yan Hisba ne suka kai ta, dan na kai ta ƙara, na rabu da ita har abada. Fatima, duk abin da ya faru da ni ba yin kaina ba ne, ƙaddara ce. Ki yafe mini, ni ne mahaifinki ba wani ba." Kallon shi ta yi na yan saƙonni, ta nuna mai su Abba ta ce, "Su kaɗai ne ubannin da nake da su a duniyan nan. Wannan matar kuma," ta nuna Grand Nani, ta ce, "ita ce mahaifiyata, ita ce uwata, ita ce ubana, ita ce komai nawa. Ban san me kake faɗa akan haka ba." Ta kalli su Habib ta sakar musu murmushi ta ce, "Ku yi haƙuri ƙannena, bye bye." Ta wuce ta tafi. Baba na kwala mata kira, ko juyowa ba ta yi ba. Grand Nani ta ce, "Allah ya ƙara, ba ka ga komai ba tukunna wallahi. Ba ni za ka wulaƙanta ba saboda baka da imani da tausayi. Yana nan kuwa asiri ma yana tadda hali, mugun uba kawai." Ta wuce ta fice daga ɗakin. Ita ma su Abba ne kaɗai suka tsaya suna tausayawa baba. Inda Tobi ya shigo, su Abba suka nuna masa baban, suka nuna masa baba mijin, suka nuna wa baba mijin Zara. Baba ya hau kuka gwanin ban tausayi, yana neman yafiya wajen Tobi, inda ya gaya masa abin da ke faruwa. Ba ƙaramin tausayi ya ba wa Tobi ba. He promised he talk to her, talk to Zara. Sannan ya kwashe su ya kai su gidan shi, ya ɗauko musu mai aiki ya ce su zauna a nan kawai. Yaran nan na ta murna ganin gida mai kyau. Washe gari aka fara shagalin biki. To fa abin da sai a hankali. Abuja ta girgiza da wannan bikin da aka yi na manyan mutane, wannan bikin yaran manya. Zara ta yi matuƙar kyau kamar wata 'yar aljana. Ku zo ku ga kyau kuwa, ku zo ku ga hotunan su a Instagram, Facebook da kafafen yaɗa labarai. Ita karan kanta bata san haka take da kyau ba sai a ranar da aka yi biki. Da daddare aka kai ta gidan familin mijinta, inda suka sauka a villa. The next day za a wuce da ita Lagos. Duk yadda Tobi ya so ya keɓe da ita, bai samu damar hakan ba, domin kaka tana maƙale da ita a side ɗin da aka kai ta. Sako Tobi ya tura mata: "Wife, I want you to forgive your dad. Please let receive his blessing for blessing from wayo Allah blessing before leaving. None of what happened akan laifinsa ne, ba laifinsa ba ne. Forgive him, okay? Ki haƙuri don Allah." Kiran giran nani ya yi da sauri ya sanar da ita. Nan ta fita ta tafi da ita da Tobi suka shiga inda baba idanun shi ya yi jajir. Kafin ma ya iso ta ma fara kuka, tana tunowa da duk abubuwan da ya faru. Sai da suka sha kuka sannan Grand Nani baba ya ce, "Zara, kin ga rayuwa, shi yasa Allah ya share miki hawayenki da waɗannan mutanen kirkin." Ya nuna Grand Nani da Tobi. "Ki haƙuri, ki yafe ni ‘yata, ki yafe ni." Rungume shi ta yi sosai ta ce, "Na yafe maka baba, tuntuni ban riƙe ka ba." Nan kuwa suka shirya, ta tambayi ƙannenta, ya ce suna gida. Nan ya sanar da ita Tobi ya saya masa gida har ma da mota, sannan ya ce a Abuja za su ci gaba da zama, za a saka yaran a makaranta. Kallon shi kawai ta yi, tana matuƙar so da ƙaunar mijinta matuƙa, sannan tana kuma addu'a Allah ya sa su mutu tare, Allah ya sanya wa aurensu albarka. Baba bai daɗe ba ya tafi bayan ya ce za su dinga waya. Washe gari kuwa, ku zo ku ga ruwan jirage, ba ma motoci ba, private jet ne inda aka kwashi amarya sai Lagos, gidan sarki, wadda ta ga an canza masa kamanni. To magana ta gaskiya, ni dai ban san me zan ce muku a nan ba, amma dai an ce ku zo ku ga ruwan private jet, jirage a nan garin Abuja, inda aka kwashe amarya sai gidanta na Lagos, gidan sarkin Lagos, wadda ta ga an canza masa kamanni. A yanzu ne za a yi sha'anin biki kafin a kai ta gidan Tobi, sannan su wuce honeymoon, in ji Tobi. Nan fa aka fara biki, habawa Su Rahama, Rayyana da Maryam ba a magana. Daɗi kamar zai kashe su. Biki ne fa na nuna wa sa'a, biki ne na nuna ma 'yan Instagram ga biki da wadda ya amsa sunansa biki. MBM Enterprises aka ba wa contract ɗin da suka zo suna ta rabawa. Ga namomi kamar kan mutum haka yake a cikin abinci. To alhamdulillah, duka nan zan dakata. Mu je zuwa kashi na gaba, wadda kuma da yardan Allah kashi na ƙarshe kenan, Masifaffiyar Ƙauna.